Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. A zaɓen da za a yi a shekarar 2023, a shirar da aka yi a channel ɗin talabishin da gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ya kamata gwamnatin APC da shugabannin APC da su yi ƙoƙarin dawo da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin tafiyarsu ta jam'iyyar mai mulki a yanzu don neman haɗin kansa domin cin zaɓen shekara 2022. Kuma gwamnan ya ƙara da cewa takarar shugabancin ƙasar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake nema ba wai jam'iyyar PDP zai wa illa ba, ita kanta jam'iyyar APC zai wa illa, muddin idan ba a gayyato ya dawo cikin tafiyar ta jam'iyyar APC ba daga gwamna El Rufa'i. Manema labarai sun tambaye shi dalilin da ya sa ya faɗi haka, amma sai ya ƙara cewa a yi ƙoƙarin dawo da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason cikin jam'iyyar tasu ta APC tukunna, sannan zai bayyana wa duniya dalilinsa na cewa a dawo da Rabi'u Musa Kwankwason cikin jam'iyyar APC domin su ci gaba da tafiya, don gudun jawo masu matsala na cin shugabancin ƙasa da kuma na cin shugabancin sauran mazaɓu da kuma sauran jihohi da ake da su na jam'iyyar APC, yayin da yake bayyana wa manema labarai haka. Dama sanin kanmu ne cewa haka ne, duk lokacin da wani ɗan siyasa buƙatarsa ta taso, to ya san ta yadda zai yi ya bi ta yadda zai bi domin ganin cewa ya samu matsera. Yayin da shi talaka idan wani buƙatarsa ta taso bai san inda zai yi ya sa kansa ya samu matsera ba. To bambancin talaka da ɗan siyasa kenan. To shi yanzu El Rufa'i yana yau hangen cewa idan har Kwankwaso ya dawo cikin tafiyar su ta jam'iyyar APC, za a samu nasara babba ba ma 'yar ƙarama ba. Rahin kasancewarsa kuwa a ɓangaren jam'iyyar APC shine zai iya jawo mai wata ɓaraka babba a ɓangaren siyasar tasu, ko kuma in ce zai kan iya jawo wa jam'iyyar tasu ta APC ɓaraka babba ta fannin cin jihohi da dama da kuma fannin cin shugabancin ƙasar, yayin da suna ji suna gani mulkin zai iya barin jam'iyyarsu kuma zai iya barin hannuwansu da kuma hannuwan magoya bayansu. To wannan kenan tattaunawar dai da aka yi da Nasiru El Rufa'i kenan, kuma matsayarsa da ya bayyana kenan. Ya kuma ƙara da cewa ɗin, kamar yadda muka gaya muku a baya, cewa ba zai bayyana dalilinsa na cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikin tafiyar tasu ba sai nan gaba. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana likin, sannan ku ci gaba da yi mana comment yadda za mu gane cewa kuna ƙayatuwa da irin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna amfanuwa. MDTV Hausa ta guci ta mu ci gabaki ɗaya. Mun gode.